Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a cikin littafin Faratan Zaki, littafi na biyu wanda ni Shuraihu Usman na rubuta kuma nake karanto maku a nan tashar Hausa Novel TV. So jama'a, kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. In ba ku manta ba, a littafi na ɗaya mun tsaya ne a inda Sarki Huntaru ya fice daga Tirakad ya bar Muzaffar cikin tunanin ta yadda zai sadu da taswirar ƙoƙon zakuna don isa can ƙoƙon ya yaƙi sarkin zakuna, ya ciro farcensa ya kawo a yi wa ɗan uwansa magani. Nan muka tsaya kuma yanzu za mu tashi. To bayan fitar Sarki Huntaru, Muzaffar sai ya tsinci kansa cikin kogin tunanin yadda zai isa birnin Burkatul Aswad, ya sadu da Zatal Dawahi, ya amshe layar da ke hannunta. Gashi kuma Sarki Huntaru ya sanar da shi babu mahalukin da ya isa ya taɓa taswirar ƙoƙon zakuna in ba jinin Almadud ba. Nan fa ya shiga ƙullawa yana kwancewa har gabanin sa'o'i 2. Daga ƙarshe ya yanke shawarar ya kwanta ya yi bacci, in ya so gobe ya san dabarar yi. Bayan Muzaffar ya kwanta, sai bacci ya ƙaura daga idanuwansa sakamakon masifaffen yunwar da ke cinsa. Ya miƙe zaune ya kai duba ga abincin da ke gefensa, ya sake tunawa da kashedin da dattijo ya yi masa, ya koma ya kwanta, can ya kuma miƙewa ya sake duban abincin nan, cikinsa ta sake murɗawa. Nan ya yanke duk abin da zai faru sai dai ya faru, amma shi sai ya ci abincin nan, in ma mutuwar zai yi to ya mutu a ƙoshe, ya fi da yunwa ta kashe shi. Ya miƙe ya tafi gaban abincin nan ya soma ci cikin annashuwa. Sai da ya gama cin abincin ya wanke hannun shi bai ji komai ba a jikinsa. Ya ayyana a zuciyarsa dattijon can ya yi masa ƙarya, gashi ya ci abincin amma bai ji komai a jikinsa ba. Ya nufi lintsimemiyar katifar da ke ɗakin ya kwanta ya ɓingire da bacci. Washe gari ko da ya farka sai ya tsinci kansa a ɗaɗɗaure cikin sarƙa, ya yunƙura ya ƙwace daga ɗaurin da aka yi masa amma ya kasa. Yana cikin wannan hali ne Sarki Huntaru ya bayyana a gabansa yana mai ƙyalƙyalewa da dariya. Sarki Huntaru ya ce, "Kai namijin gaske, haƙiƙa kai ne mutum na farko da ya so ya ratse wa sharrina, amma baka samu dama ba, to ka saurare ni. Wannan burin naka na son mallakan taswirar ƙoƙon zakuna, ni ma shi ne burina. Asali ma ni ne Boka Dindamu. Bayan da na gama bincike ga hallarar tsafi na, na gano babu ta yadda zan iya ƙwatar layar da ke wuyan Zatal Lawahi, sai na kasance jinin Almadud. Sai na ƙara shiga wani binciken ta hanya daban, inda a nan na gano zan iya kasancewa jinin attajiri Almadud, wato jinina ya zamto irin nasa, amma sai na sha jinin bil'adama 1000 sannan zan iya zamtowa ire-irensa. Tun daga wannan rana na zo wannan daji na kafa birnin nan, ina tare fatake da mahaya gami da duk wanda tsautsayi ya ratso da shi ta cikin birnin nan, ina halaka shi ta hanyar sanya guba a abinci. Sai da na halaka bil'adama 855 na sha jininsu, kuma a yanzu haka zan cika na 56 da jininka." Sarki Huntar ya sake ƙyalƙyalewa dariya a karo na biyu sannan ya ɓace ɓat daga gaban Muzaffar. Nan take nadama ya zo wa Muzaffar bisa cin abincin birnin Lamfur da dattijo ya hane shi. Yana a cikin wannan tunanin ne idanuwansa suka kai ga wani ɗan ƙaramin allura da ke kusa da shi. Ya yi ja da gindi ya isa ga allurar, ya ɗauka ya sanya cikin kwaɗon da aka ƙulle sarƙoƙin da suka ɗaure shi, yana mai mummurzawa. Cikin sa'a kuwa sai kwaɗon ya buɗe. Muzaffar ya miƙe tsaye yana mai ƙarewa ɗakin da yake ciki kallo, sai a sannan ya gane cewa a magarƙama yake. Ya dumfari ƙofar magarƙamar ya tura ya ji ta a ƙulle, ya yi kururuwa ya take ƙofar da ƙafa, ƙofar ta karye ta faɗi gefe. Ya fito daga maƙarƙamar yana huci tamkar zakanyar da aka kwashe wa 'ya'ya. Ko da dakarun da ke tsaron maƙarƙamar suka ga Muzaffar ya fito, sai suka nufo shi hannuwansu riƙe da takubba.
Muzaffar ya yi dubi dama da hagu, bai ga wani makami da zai kare kanshi ba. Sai ya shige su haka nan hannunsa babu komai. Dakarun suka tsayu suna masu kai masa munanan sara da suka, shi ko ya wanzu yana kaucewa gami da zillewa kaifin makamansu. Kuma lokaci-lokaci yakan farmake su da naushi ko mangari, amma ba sa faɗuwa saboda taurin rai irin na dakarun. Ana cikin dambarwar ne Muzaffar ya ɗaga wani ƙato ya buga da ƙasa, ya bi shi ya turmushe da naushi, ya ƙwace takobin ƙaton ya kifi ga dakarun nan yana sara da sukansu suna zubewa ƙasa tamkar manomi na sassaɓe a gona. Ka ce shi ifiritu ne ko baƙin aljani. Ko da dakarun suka fahimci muguwar ɓarnar da Muzaffar ya yi musu, suka yi dubi ga rabin mutanensu da suka kwanta dama, ai sai suka zub da makamansu suka arce a nakare. Muzaffar ya fice daga maƙarƙamar da ke a bayan gari, shi ko al'amarin Boka Dindamu, bayan da ya samu nasarar kama jarumi Muzaffar ya ajiye shi a kurkuku, ya sanya dakaru sama da 300 su gadin shi. Sai ya isa turakarsa yana mai ƙyaƙyata dariyar ƙeta, yana yi wa kansa kirari yana cewa, "Ni ne Boka Dindamu Ibn Mirzali Shabu, na yi rantsuwa da burina gami da sihirina sai na sha daga jinin mutane 1000, na zamto jinin Almadud, labudda kuma sai na isa ga ƙoƙon zakuna, na mallaki dukiyar attajiri Almadud da ya taskance. Duk wata halittar da ta yi yunƙurin shiga tsakanina da burina, walau mutum ko aljan, to sai na kauta daga ban ƙasa." Yana zuwa nan a zancensa ya ƙara bushewa dariya a karo na biyu, daga nan ya ambaci wanda lasimin tsafi, ai sai turakar da yake ciki ta sauya daga turaka zuwa ƙoƙon tsafe-tsafensa. Ya kai dubansa ga wani bigire daga cikin ƙoƙon, ya tafa hannunsa, nan take sai madubin tsafinsa ta bayyana a hannunsa. Ya shafi madubin tsafin, surar fuskar Gimbiya Taldawahi ya bayyana bisa madubin. Boka Dindamu ya ƙare mata kallo, sannan ya shafi wuyarta inda layar nan take. Ya murmushi yana mai ayyanawa a ransa cewa ya kusan mallakar layar da ke rataye a wuyar tata. Yana a cikin wannan hali ne wani baƙin aljani ya bayyana gare shi yana mai kwasar gaisuwa. Boka Dindamu ya dubi aljani ya ce, "Ya Ubbasul Laisu, ina dalilin barinka bisa ga tafarkin da na ajiye ka na saka ido ga al'amarin Barde Muzaffar?" Aljani Ubbasul Laisu ya ce, "Ya shugabana, haƙiƙa ni na zo gare ka tare da mummunan labari cewa shi jarumi Muzaffar ya tsira daga maƙarƙamar da ka ajiye sa, kuma ya kashe gaba ɗayan baradan da ke tsaron maƙarƙamar. Yanzu haka ya nufi hanyar ficewa daga birnin nan." Ko da Boka Dindamu ya ji zantukan aljani Ubbasul Laisi, sai ya takarkare ya kwarara uban ihu na baƙin ciki. Nan da nan ya miƙe zumbur ya saɓi ambatan da lasiman tsafi yana hanhama yana dandama, aiko nan take ɓace ɓat. Muzaffar kuwa tun da ya fice daga kurkukun da Boka Dindamu ya kulle shi, ya yanki daji ya ci gaba tafiya a ƙafa. Yana cikin tafiyar ne gari ya yi duhu, hadari ya gangamo tamkar za a tsuke da ruwan sama. Aka fara sakin wata iriyar tsawa mai razanarwa. Muzaffar ya yi nufin ya jinkirta tafiyar tasa ya samu wani wuri ya jira a idar da ruwan da ke shirin saukowa, sai kuma ya ga Boka Dindamu ya bayyana cikin asalin siffansa. Shi dai Boka Dindamu ya kasance ƙaton gaske, ma'aboci manyan damatsa da faɗin ƙirji. Boka Dindamu na rataye da jakar sihirinsa, ya nuno Muzaffar da hannu ya ce, "Kai Iblishin bil'adama, ka yi min mummunan ɓarna na kashe mini baradana har mutum 300. A bisa ga haka zan aikata gare ka mummunan kisa wanda wani mutum bai taɓa samun irinsa ba a duniya." Yana gama faɗin hakan ya zare takobi ya nufo Muzaffar. Muzaffar ya zare takobinsa shi ma ya kifi a kan Boka Dindamu, ya zamana suna kai wa junansu sara da suka cikin gwaninta da salon iya yaƙi. Sai da suka kwana suka wuni suna artabun nan, amma ɗayansu ya kasa samun nasara bisa ga abokin gwaminsa. Ƙarshe sai da ta kai ga takubbansu sun daƙushe, bisa tilas suka ya takubban suka cire naushi gami da bugun junansu. Sai dai dukkaninsu ba sa jin naushin da suke yi wa junansu, domin kuwa Boka Dindamu sai ya taɓe iya ƙarfinsa ya ɗirka wa Muzaffar naushi ko mangari, amma haka nan za a ga Muzaffar ya cije tamkar an daki ganga, haka shi ma zai gabza wa Boka Dindamu naushi shi ma ya shanye. A haka suka wanzu har washe gari.
A sannan ne faran Boka Dindamu ya ɓaci, ya tuna cewa shi fa boka ne mai babban lamari, ya shahara bisa ga ilimin bokanci, yana daga cikin tsirarun bokayen da suka tsira yayin binciken dukiyar Almadud. A ce ƙaramin yaro kamar Muzaffar na neman ya gagare shi, ai nan take ya harzuƙa matuƙar harzuƙa. Ya ɗauko farin takarda daga jakar sihirinsa ya jefo wa Muzaffar yana mai ambatar wata kalmar tsafi. Ai take sai takardar nan ta rikiɗe ta koma jibgegiyar zakanya. Zakanyan nan ta nufo Muzaffar da mugun nufi. Shi ko ya tsaye yana jiran ƙarasowarta. Zakanyan na ƙarasowa ya tarbe ta da mummunan naushi a ciki. Saboda ƙarfin naushin sai da hannun Muzaffar ta fasa cikin zakanyar nan ta faɗi matacciya. Al'amarin da ya ƙara fusata Boka Dindamu kenan. Ya sake yin wani aika-aikan tsafin ya samar da ƙatuwan gamsheƙa mai kawuna bakwai. Nan ma Muzaffar ya kuma kashe wannan gamsheƙar. Kai! Haka Boka Dindamu ya tsayu yana ta aikawa da Muzaffar munanan dabbobi masu hatsari bisa ga alƙalman tsafi. Muzaffar yana kashe su. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanto maku littafin Faratan Zaki, littafi na biyu wanda ni Shuraihu Usman na rubuta kuma nake karanto maku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta jama'a a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.